Labari da ɗumi-ɗumin shi, mai karantawa ɗan buga salo. Da farko muhimman kanun labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta hukunta wasu masu karɓan kebura hukuncin tara haɗi da bulala. Duk dai a jihar Kano ta Dabo, an gano wani faifan bidiyo a yayin da wani shahararren ɗan wasan barkwanci yake kuka kuma yana sharara ashar ga wani shahararren mawaƙi. Tawagar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ta tsallake rijiya da baya. Mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya ce zai maka jarumi Ali Atuwa kotu. Muhimman kanun labaran kenan, yanzu ku gyara zama domin jin cikakken labaran dalla-dalla. Da farko kun dai ji cewa gwamnatin jihar Kano ta hukunta wasu matasa wayanda suka yaɗa kalaman ɓatanci ga gwamnan na jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin da ta jihar Kano ta yanke musu hukunci na bulala 20-20 da kuma tara ta 20,000. Daga cikin waɗanda aka yanke mu wannan hukunci akwai shahararren ɗan wasan barkwancin nan mai suna Mubarak Unit Bikin. Da fatar masu yaɗa kalaman ɓatanci za ku yi karatun ta natsu, domin su kalaman ɓatanci yaɗa su ko a addinance ba abu ne mai kyau ba. Allah ya sa mun ji kuma Allah ya sa mu ɗauka. An gano faifan bidiyo a inda shahararren ɗan wasan barkwancin nan mai suna Mustapha Naburaska yake kuka kuma yake sharara ashar ga shahararren mawaƙin nan mai suna Dauda Kahutu Rarara. Hausawa sukan ce albarkacin ƙadangare kaza ta kan sha ruwan kasko, kuma duk wanda ya yi da kyau to tabbas shi ma zai ga da kyau. Duk wannan saɓanin ya samu asali ne sakamakon shi Dauda Kahutu Rarara ya nuna cewa bayyan ɗan takarar da Gwamna Ganduje ya fisar, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mustapha Naburaska ya shaida mana cewa an ba Dauda Kahutu Rarara kuɗi domin ya yi sabuwar waƙa ta tsayayyen ɗan takarar da Gwamna Ganduje ya fitar, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Ya yi handama da babakere da kuɗin ya cinye bisani daga bisani bai waƙan ba.
Tawagar Atiku Abubakar kuwa, ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar PDP, an kai musu hari a hanyar su ta zuwa Maiduguri.
An bayyana babu wanda ya samu wata illa ko kuma wani rauni. Muna roƙon Allah ya kare, ya kiyaye kuma ya tsare gaba. Mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa kuwa ya bayyana cewa zai maka jarumi Ali Artwork, wanda aka fi sani da Maɗagwal, a kotu bisa zarginsa da wallafa wani voice note ɗin shi da ya yi a dandalin WhatsApp.
Shi dai Naziru Sarkin Waƙa
ya bayyana hakan da cewa wannan cin amana ne kuma abin da ya mishi bai kyauta ba. Tuni ya ɗau alwashin cewa sai ya haɗa shi da hukuma domin a fi san mishi da haƙƙin shi.
Ƙara ƙaƙa ga akuya ga mai kura, wai kallo ya koma sama, shaho ya ɗauko kura.
Cikakkun labaran kenan kuka saurara. Mu haɗu a wani mako domin jin sababbin labarai. Ku da wuri ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙaraurawa. Mun gode. Real Maya TV, masu barbaɗin labarai.